أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ɗan Gatan Allah, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Sa'id Ibrahim, zan jagoranci shi wannan shiri din, kuma muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mune muku barka da sake kasancewa tare da mu.
Barka malam, Na godiya.
To masha Allah.
Santu.
To kamar yadda aka saba, shi wannan shiri shiri ne da tashar Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo muku shi a cikin wato taya murna da zagayowar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda malamai daban-daban suke gabatar muku da bahasosi na ilimi a makarantu daban-daban. Sannan kuma an ba a manta ba, shi wannan shiri wato da muke gabatarwa, maudu'in da muke tattauna a ciki wato shine riko da shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda muke jin bahasi ko kuma bahasoshi daga malamai na da tafsirai daban-daban. Insha Allah mun gangaro, mun sake dawowa yanzu kan tafsirin Ayatullahi Makarim Ashirazi, wanda shine Al'amsal fi Tafsir Kitabillahi Al-Munzal, inda insha Allah za mu shiga cikinsa a yau kenan, ko kuma za mu sake mun sake dawowa cikinsa. Insha Allah zan koma wajen malam domin mu ɗora. Na akramakallah, akwai aya a cikin Suratul Baqara da ta yi magana akan abin da ya shafi wato Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha mathala. Ma'ana kan gaban nan, yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Na'am, to muna so a shiga wannan tafsirin sosai, mu yi bahasi a kansa insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, bayaninmu ya kasance game da abin da ya shahi riko da shiriyar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma a cikin wannan bayani muna ƙoƙarin ya zamanto mun taɓo matsaloli daban-daban waɗanda suke da irtibati da hidaya, wato shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala wadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da ita, kuma da muhimmancin riko da ita, da kuma kaifiyan da ya kamata ya zamanto kenan an yi riko da ita.
Haka ne.
Kuma ba shakka wannan yana da gayan muhimmanci, musamman a wannan lokaci na tuna munasaban maulidin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana da kyau ya zamanto kenan mun yi binciken matsaloli irin haka. To kuma kamar da kuka ishara, a cikin tafsirin Ayatullah Makarim Ash-Shirazi hafizahullah, watan ya zo da ƙarƙashin wannan aya ta 26 Suratul Baqara, a daidai inda yake magana game da abin da ya shahi hidaya da kuma idlal. Ya zo aka da bahasi game da wannan aya din, kuma wanda ya dace zamanto mun yi bayaninta.
Haka ne.
To idan ba za mu mance ba, jiya cikin bayanin da muka yi mun ishara game da wannan janibin cikin bayanin da Ayatollah Qira'ati ya yi Kan abin da ya shahi abubuwan da za a yi zamanto kenan an koya daga aya ta Alkur'ani wanda muka yi bayani a cikinta.
Haka ne.
To ya kawo janibin abin da ya shahi kada wani ya sawara cewa shi wannan al'amarin shari'a wani abu ne wanda yana da irtibati da tilastarwa, kamar aƙidar jabr. Watan kenan mutum ya riƙa ganin cewa idan ya shiryu To Allah ne ya shiryar da shi ko da ya so ko da bai so ba.
Allah ne. Haka
In kuma ya ɓace, to Allah ne ya ɓadda shi ko da ko ba ya so. To wannan zai sa wani tunani a cikin mutane kan cewa wani lokaci kenan al'amuran ba ga hannun shi mutum yake ba, sannan kuma shi mukallaf baya da wani zaɓi kenan daga gare shi, kuma a ƙarshe gaskiya bai da wani, zai zamanto kenan an yi sakamako ba akan cancanta ba.
Na'am.
To wannan kuma matsala ne, domin yana da alaƙa, shi yasa da yawa malamai musamman na aƙida sun yi wannan bahasi ƙarƙashin bahasin adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Waton asali na ainihin watan biyu bayan asalin tauhidi daga cikin usuluddin.
Akramakallah, Afuwan, kafin ku shiga wannan, mutane da yawa irin al'ummar mu haka.
Sun yi wannan bayani. Na'am.
Za ku ga wasu abubuwa suna faruwa da mutum yana aikata ayyuka na ba daidai ba sosai. Sai mutane su dinga cewa ai shirya ta Allah ce. In Allah ya so sai ka ji shi ya shiryar da shi.
Shine.
Sosai. Ana yawan faɗin irin waɗannan maganganu.
Shine Haka ne, ana maganan, ana yawan maimaita harkan maganan shirya. Allah ya shirya ne.
Sosai.
Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye shi. Ko kuma in an gan shi yana cikin wani haka Allah ya kaddara shi ce. Ko misali haka Allah ya kaddara.
Ƙwarai kuwa.
To lallai yana buƙatan, na'am, mutum yana addu'a kan cewa Allah ya shirye shi.
Allah ya shiryar da shi.
Addu'a ce mai muhimmanci, kuma a nusus na da abin nan bayanai na ma'asumai alaihi salam akwai addu'o'i da yawa na neman shari'a.
Ga bahasin da muka ɗan yi kan ihdinas siratal mustaqim.
Yawwa, ahsantum.
Sosai, kaga shi ma.
Ka gani? To wanda ya nuna kenan ana neman shari'a da Kuma ai daga Allah ne ake neman shari'a da.
Haka. Sosai.
To amma kuma ba shi yake nuhi ba shi mutum baya da wani tasiri wurin samar da ita wannan shari'a din.
Na'am.
Ba kawai misali mutum ya zaune kawai shi kenan sai kawai Allah ya shirya da shi kawai ji komai yana tahiya yanda Allah ta'ala yake buƙata ba, haka al'amarin yake ba. Ko kuma haka kawai mutum yana zaune sai Allah ya batar da shi, ya ga bai iya yin wani abu misali na addini, kawai shi kenan sai mukhalafan addini, shi haka Allah ya halicce shi kuma haka Allah ta'ala ya so.
Haka ne.
Ba haka al'amarin yake ba. Saboda haka yana buƙatar ya zamanto mutum ya fahimci cewa shi akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake da tasiri kuma yake da daur, yake da tadakhul cikin wannan ƙadiyya.
Na'am.
Sannan kuma akwai inda shi kan kanshi bawa yake da tasiri cikin aikin shi, kuma yake da zaɓi a cikin ayyukan shi, kuma yake da daur a cikin ayyukan shi.
yake da Yanzu kamar misali in yana buƙatar ya shiryu ɗin, yanzu yana ta ya daina ayyuka na waɗanda suke ayyukan su suke sa shi ya ɓata, sai ya daina.
Na'am. Shi ne.
In yana da ya koma ga Allah shikenan, sai Allah ta'ala ya ɗora shi akan hanyar shiriya ɗin.
Na'am.
To kaga ya taka rawar gani shi ma kansa Amma sai ya ta aiki, ya ta aika aika, kuma daga baya ya zo ya ce yana so ya shiryu, to ta ina?
Sosan gaske. Kuma a ƙarshe zai mai da laihin kan Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai kuwa.
Saboda mutum galiban idan ya zamanto ya bi hanya wanda yake ba daidai ba, to yanzu ƙoƙarin yake ya ga ya aza laihin kan wani ce ba daga gare shi ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Galiban haka ne. To saboda haka kuma mafi yawa mutane sai su dinga mai da ma Allah su ce haka Allah ya so kawai shi kenan a wuce wurin.
Ya Allah. Ƙwarai kuwa.
To amma hakikatan kamar da kuka ishara kuma kamar da suka gabata a cikin bayanai kan cewa shi mutum dole yana buƙatar ya bijiro da kanshi zuwa ga inda ake samun shari'a.
Haka ne.
Sai ya zamanto ya samu shari'a din. Dole yana buƙatar ya mallake wani mustawa na taqwa wanda hakikatan shi mutum ne wanda yana neman gaskiya.
Haka ne.
Kuma yana neman shari'a. Kuma lalle in ya ganta zai karɓa.
Zai karɓa.
Kuma yana yadda da abin da ya muwafaka, ya mutabaka da hankali da fitra.
Na'am.
Kaga duk wannan yana da tasiri wurin taimaka masa ya zamanto ya samu wannan shari'a din.
Haka ne.
Saboda su wanda suke samun shari'a hakikatan akan asasan cancanta ne suke samun wannan shari'a. Haka nan su ma wanda suka je ɓangaren bata, su ma hanyar sun cancanci wannan bata din saboda hanyar da suka kama tun a farko kai su.
Na'am.
To shi yasa kamar cikin wannan aya din da muka bayani, Ayatollah Makarim ya zo da wannan unwanin cewa hidayatullah wa idlaluhu.
Na'am. Haka. Na'am.
Watan shiryarwan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma batarwan shi. Cikin wannan aya musamman ya ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran.
Haka.
To cikin wannan ibaran za mu iya ganin kenan ana maganan kenan batarwa da kuma ainihin watan shiryarwa.
Na'am.
To wasu gwargwadon akan wannan tafsiri din Suna jingina hidaya da kuma idlal zuwa ga Allah subhanahu wataala. Na shine yake shiryarwa kuma shine Yake batarwa.
yake batarwa.
Game da abin da ya shahi wannan aya, asalin bayanin cewa inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha.
Na'am.
Cewa misali ne Allah subhanahu wataala yake buga ma mushrikai, kafurai, domin ya zamanto ya kusantar da fahimtansu ya zuwa ga ainihin watan hujjojin da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake bayani akan shi, saboda ya zamanto kenan sun kai ga wannan shirya din.
Na'am.
To amma wannan misalin kan kanshi da Allah subhanahu wataala yake buga misali, Allah ta'ala ya bada misalsalai da yawa da halittun shi, daga cikin su har wannan ba'uda.
Na'am.
Suna cewa misali sauro, ce Allah ta'ala zai buga misali da sauro, wani misali wani ƙwaro wanda yake ba wani abu ba, su ga wannan abin ma kamar ya hita daga cikin sha'anin Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar.
To ta hanyar wannan misalin da yawa suna bacewa.
La ilaha illallah.
Ta hanyar wannan misalin kuma da yawa suna samun shari'a. To shi wannan misalin da Allah subhanahu wataala ya buga hakikatan yayi ne don ya ɓadda mutane, ko yayi ne don ya shiryar da su. Ba shakka yayi ne don ya shiryar da su.
Allahu akbar.
Amma duk wanda suka bijiro da kansu zuwa ga shirya za su samu wannan shirya din. Don kuma wanda suka nisantar da kansu daga wannan shirya za su yi nesa da ita, za su je ɓangaren bata. To saboda haka su waɗanda suka yi imani, ce Allah ta'ala bai jin watan kunya ya zamanto kenan ya buga, bai hita daga ainihin watan sha'anin Allah subhanahu wata'ala ya zamanto yana buga misali ba da halittunsa, ko ma menene kankancin su ko ƙarancin su, ko ma menene girman su, bai hita daga sha'anin shi ba.
Haka ne.
To amma su waɗanda fa ammal ladina kenan amanu, su waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu al-haqq. Ka kenan wurin su waɗannan mutanen sun ƙaddamar da wani aiki, wannan aikin kuma shine imani. Ya zo cikin sashen ayoyin Allah subhanahu wataala cewa man yu'min billah yahdi qalba.
Na'am.
Haga shi imanin nan wani muqaddima ne na ainihin watan samun shari'a.
Na'am.
Saboda haka su imanin da suka yi sai zamanto kamar sun bijiro da kansu zuwa ga ainihin watan wannan shari'a din. Saboda haka za su same ta. Fa ya'lamuna annahu al-haqq min rabbihim. Wa amma alladhina kafaru, amma kuma suka gabatar da kafirci tun harko, su gaskiya ba su karɓe ta ba, in ba tare da wani dalili ba, ba su da hujja wadda take gamsar da su su kan kansu akan abin da suka tai akai, amma kuma sun yi watsi da gaskiya din. To irin waɗannan lokaci guda kamar sun kauce ma wannan hidaya din ne, saboda haka ba su iya su fahimce ta ba.
Na'am.
To su sai su dinga cewa ma za a rada Allah bi hadha masala, shi me Allah ta'ala yake ni da irin wannan misalin?
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala me yasa yake buga misali da ainihin watan raunana daga cikin ainihin watan halittun shi, wanda yake bahasi ne kowane halitta wanda Allah subhanahu wa ta'ala, kamar mutum zai waye buhus wanda aka yi game da abin da ya shahi al'amsal al-qur'aniyya, zai gani duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misali. To in ka duba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misali akan shi ɗin nan na wani dabba misali, to yana tattare da ilimin muka da yawa, musamman yanzu abubuwan da ilimin zamani ya kashafa.
Haka.
Tana yawa zahiran za ka riƙa ganin cewa wannan dabba mai rauni ne ko kuma menene ma muhimmancin shi, amma in za a zo a yi bincike a kan shi ilmiyan, to za ga cewa muhimmancin wannan da kuma kiman shi da kuma girman shi, kuma kasantuwan shi Allah subhanahu wataala bai buga misali hakanan ba tare da wata hikima ba ko wata nukta wadda a a ciki.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
To sadaka su suna cewa yudillu bihi kathiran, wannan misalin da Allah subhanahu wataala yake bugawa da irin waɗannan dabbobin nashi, irin waɗannan ƙwaro kamar sauro da abin da ba shi ba ko abin da yake ƙasa gare shi, wannan yana ɓadda mutane da yawa.
Haka ne.
Wannan misalin wani zai ce to wannan kaji ma maganan ma sauro ake, saboda haka shi misali abin bai da irtibati da Allah, wani abu ne wanda kawai sha'anin mutane ne.
Ta nan sai ya zamanto ya ɓace. Wasu kuma suna shirya ta wannan saboda suna tsaya su yi tadabburi a cikin wannan ayan, suna tadabburi a cikin wannan misali. Amma a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ƙarshen ayan yake cewa ma yudillu bihi illa al-fasiqin.
La ilaha illallah. Na'am.
Su waɗanda suke ainihin watan bacewa sakamakon wannan misalsalan da Allah subhanahu wata'ala ke bada, mutane ne fasikai. Wanda ya nuna kenan watan fasikanci shine fita daga ainihin watan da'a da kuma umarnin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am, na'am.
Dalilin wannan fasikancin sai suka tai ɓangaren bata.
Na'am. Tunda ba hanya ce mai kyau ba.
Shine.
Na'am.
To ka ganin wurin mutum zai iya fahimta dai a dunkule kan cewa lallai Allah subhanahu wata'ala yake shiryarwa ta hanyar misalsalan da yake badawa. Kuma ta wannan hanyar waɗannan misalsalan hakanan kuma mutane suna ɓacewa. Amma shi wannan ɓacewan sakamakon menene?
Saboda fasikanci.
Yawwa. Shi ma wannan shari'a din sakamakon menene? Sakamakon imani.
Imani. Na'am.
Fa ammal ladhina amanu.
Na'am, na'am, na'am.
To wannan shine a taƙaice game da wannan aya. Shi sa masu bayanai na tafasir suna bayani kan cewa shi Allah subhanahu wataala, inna Allah ta'ala la yastahyi min al-haqq.
Allahu akbar.
An yadhkura shay'an ma qalla aw kathur. A gani ko kuma menene ƙarancin shi ko girman shi ko ƙarancin shi ko yawan shi, Allah subhanahu wataala baya jin kunyan buga misali. Walau kana tamsilan bi asghari shay kal ba'uda wa dhubab wa nahwu zalika. Misalin sauro ko kuda ko abin da ya kama da haka.
Na'am.
Allah ta'ala zai buga misali da shi. Imma darabahu Allahu mathalan.
Na'am.
Li'ajzi kulli ma yu'bad min dunillah, saboda nuna gajiyawa dukkan wani abu wanda ake bauta ma wanda yake ba Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Fa ammal mu'minun, amma su wanda suke mu'minai, fa ya'lamuna hikmatallah fi tamthil bis-saghir wal kabir min khalqihi.
Allahu akbar.
Su mu'minai sun san cewa menene hikimar da adda kwai idan suka yi tadabburi cikin wannan misalin, suna gane cewa menene hikimar da adda kwai cikin wannan, kuma wannan zai kara musu imani.
Na'am.
Wa ammal kuffar, amma su kuma kafirai me suke? Fa yaskharun, sai zamanto suna yin izgili.
La ilaha illallah.
Yaquluna ma muradullah min darb al-mathal bi hadhihi al-hasharat al-haqira.
Allahu akbar.
Ce me Allah ta'ala yake
Wai saboda ba su da imanin da za su iya fahimtar ga hikimar da Allah ta'ala ya Yasa zai buga misali da sauro.
tadabburi. Shine.
Na'am.
Saboda haka wa yujibuhumullah. To Allah subhanahu wataala yana ansa musu akan asasin wasu tafasir, saboda akwai dan ikhtilafi wurin bayanin wannan hakikatan aya din.
Allahu akbar.
Suna ganin bayani ne, wasu suna ganin bayani ne na su waɗannan kafiran wanda suke ganin cewa wannan misalin shine zai zama dalilin rarrabuwan mutane, abin batansu ko kuma shiryan wasu.
Batansu.
Wasu kuma suna ganin a tambaya ne da suka yi, Allah ta'ala ya ba su ansa kamar yadda shi wannan bayani yake.
Na'am.
Cewa yujibuhum bi anna Allah bi anna al-murad huwa al-ikhtibar. Shi wannan ainihin watan misalin da Allah subhanahu wata'ala ya bada kawai jarabawa ne. Kuma Allah subhanahu wata'ala tun da ya halicci bayansa, sun ba su gushe ba cikin jarabawa a koda yaushe. Kuma wanda yake mai rabo shine wanda ya ci wannan jarabawa.
Haka.
Wa tamyizul mu'min min al-kafir. Kuma ta hanyar wannan ne Allah ta'ala zai tantance tsakanin mumini da kafiri.
La ilaha illallah.
To saboda haka lidhalika yasrifu Allahu bi hadha al-mathal nasan kathirin.
Na'am.
Ta hanyar wannan misali Allah ta'ala yake ainihin watan kawar da yawa daga cikin mutane anil haqq, daga ainihin watan tafarkin gaskiya. Kaga misali sarrafawan Allah subhanahu wata'ala ne, idlal ɗin shi ne, amma me yasa? Li sukhriyatihim minhu.
Na'am.
Saboda izgilin da suke yi game da ainihin watan wannan misali.
Na'am.
Lokaci guda kuma wa yuwaffiq bihi ghayrahum. Wasu wannan mushrikan kuma da wannan kafiran mu'minai kenan, yana datar da su, yana ba su tawfiki ila mazidin min al-iman wal hidaya, zuwa ga ƙari daga ainihin watan imani da kuma hidaya, wato suna samun ƙarin imani kuma suna samun shari'a.
Na'am.
Wallahu ta'ala la yazlimu ahadan. Allah subhanahu wa ta'ala kuma baya zaluntan kowa.
Na'am.
Li'annahu la yasrif anil haqq illa al-kharijin an ta'atihi. Wanda shi Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kawar da wani ba, zai karkatar da wani ba daga barin gaskiya, sai wanda suka kasance dama suna hita ƙarƙashin ɗa'an shi, fasikai kenan.
Na'am, na'am.
Kaga a taƙaice mutum zai iya fahimtar menene ma'anan hidayan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma idlal shi a cikin wannan aya din. Sannan Ayatollah Makarim yana cewa a tafsirinsa cikin mujalladi na farko shahi na 139 yana cewa zahiru ibaratil aya, zahirin ibaran wannan aya al-mazkura yuhi bi anna al-hidaya wa dalal jabrayan wa murtabitan bi iradati Allah ta'ala. Ce zahirin wannan aya, wannan ibara a cikin wannan aya wadda aka ambata yana fahimtarwa, yana ishara ya zuwa ga cewa shi wannan hidaya da kuma dalal, hidaya shirya da bata, kaman jabar ne. Wato Allah subhanahu wata'ala shine yake batarwa kuma shine yake shiryarwa.
Na'am.
Kuma suna da irtibati da iradan Allah subhanahu wata'ala. Amma yana cewa bainamal ibara al-akhira, amma wannan ibara ta ƙarshe inda ya ce ma yudillu bihi illa al-fasiqin, ya ce tuwaddihu anna al-hidaya wa dalal murtabitan ko murattiban ala a'mal al-insan.
Na'am.
Watan kenan ƙarshen wannan aya ɗin ma yudillu bihi al-fasiqin yana waddaha kan cewa ita hidaya da bata suna da ainihin wato irtibati ne, murtabitan bi amalil insan nafsu, suna irtibati ne da shi kan kanshi mutum.
Ana suna da alaƙa tsakaninsu, suna taimakekeniya.
Shine.
Na'am.
Watan za ka samu kenan aikin mutum shi kan kanshi yana da irtibati, yana da alaƙa da natijan nan da ya samu na shari'a ko na bata.
Ko na bata.
Duk inda ka ga shari'a to akwai abin da ya gabata ko muqaddima.
Na'am.
Hakanan kuma duk inda ka ga bata to akwai muqaddima.
Na'am.
Kenan su waɗanda suka yi imani hakikatan albarkacin gabatar da imanin da suka yi, suka bijiro da kansu zuwa ga shari'a, wannan yasa suka samu wannan shari'a din.
Na'am.
Hakanan kuma waɗanda suka kafurta sakamakon mummunan zaɓin su, suka ainihin watan zaɓi wannan kafirci din, ta haka kuma suka karkatar da kansu daga ainihin watan wannan shirya, saboda haka za su je ɓangaren bata. To ka kenan a nan wurin mutum zai fahimci kenan bai yiwa wani lokaci ka ɗauki harkon aya ka ce za ka yi hukunci akan asasanta baka ga ƙarshen ta ba.
haka Haka ne, gaskiya ne.
Saboda ba maki kamar wannan aya ɗin, ƙarshen aya ita ce za ta bayyana menene hakikanin.
Ta ma yudhillu bihi illa al-fasiqin ba. Na'am.
Wa shi zai kora wannan tunanin na cewa kawai Allah subhanahu wa abin yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Na'am, kuma idan mutum zai yi bahasi na tafsiri wanda yake maudu'i ta yadda zai tattara dukkan ayoyin da suka magana kan hidaya.
Haka ne.
Ko wanda suka yi bahasi haka nan, kamar sun yi bahasin ayatul hidaya fil Qur'an ko ayatul dalala fil Qur'an.
Na'am.
Dirasa maudu'iyya. Wannan zai taimaka sosan gaske mutum ya iya hitowa da natija ya fahimci cewa menene alakan jingina bata ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a lokaci guda kuma jingina shi zuwa ga ainihin watan bawa.
Na'am.
Ko kuma hidaya. Shin zai zamanto kenan akwai karo tsakanin wannan ayoyin ko kuma a'a yana bayanin wani abu daban ne? Mutum zai hitowa da natija mai kyau. Amma a taƙaice cikin wannan bayanan gwargwado cikin kowace aya, saboda usulubi na tafsiri tartibi, yana ƙoƙarin ya hidda wannan ma'anan kan cewa cikin ayan kankanta kana iya ka fahimci cewa jingina hidaya ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ko jingina bata ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba shi ba yake kore ikhtiyarin shi kankan shi bawa, shi kankan shi mukallaf.
Haka ne.
Kenan yana da zaɓi, yana buƙatan kenan ya bijiro da kanshi ya zuwa ga shari'a sai ya samu shari'a. Yana buƙatan ya bijire ma ainihin watan shari'a sai ya je ga bata.
Na'am.
Watan duk lokacin da ya zamanto ya fuskanci ɗayan to zai zamanto Nan zai je. In mutum ya fuskanci shari'a, to ɓangaren shari'a zai je.
Haka ne.
In kuma ya kauce ma shari'a ya fuskanci bata, ɓangaren bata zai je.
Haka ne.
Kenan ba shakka mutum yana da daur, yana da tasiri sosan gaske wurin ayyana masir shi cikin hidaya ko cikin bata.
Na'am. Na'am.
To shine yake cewa nan wurin wali mazidin min at-tawdih, Ayatollah Makarim ta saboda ƙarin bayani, naqul inna a'mal al-insan wa tasarrufatihi laha nata'ijun wa thimarin muayyana. Yana cewa shi ayyukan mutum da tasarrufat ɗin shi baki ɗaya suna da nata'ij, suna da 'ya'yan itace, suna da sakamako ayyanannu.
Na'am.
لو كان العمل صالحا فنتيجته مزيد من التوفيق والهداية في السير نحو الله ومزيد من أداء الأعمال الصالحة.
Na'am.
Cewa idan ya kasance mutum aikin shi wato mai kyau ne, to natijan wannan aiki mai kyau shine zai zamanto kenan ya samu ƙarin taufiki da kuma shiriya daga Allah subhanahu wata'ala cikin wannan tahiyan da yake yi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma da ƙarin ainihin watan aiwatar da ayyuka na ƙwarai.
Na'am.
Yace ya ƙulu ta'ala, kamar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa cikin wata aya a cikin suratul Anfal aya ta 29, yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana.
Na'am.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kun ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, to Allah ta'ala zai ba ku, zai samu ku mararraba.
Na'am.
Ma'ana zai ba ku wata ƙudura wadda za ku iya ku yi tashkhisin abin da yake ɓata kuma da abin da yake shari'a.
Na'am.
Kuma ba shakka masu tsoron Allah subhanahu wata'ala suna zuwa ɓangaren abin da ya shafi shari'a ne, suna barin abin da yake ɓata ne.
Haka ne. Haka ne.
To kaga nan wurin me yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba su ƙarin shari'a wanda zai taimaka musu su ci gaba da wannan hanyar da suke akan shari'a, wannan hanya na shari'a wanda suke akai, sakamakon imaninsu ne da takawansu.
Na'am.
Kenan shi wannan furqan kan Allah subhanahu wata'ala ba zai baka shi ba haka kawai ka iya tabbata akan shirin, saboda waƙan shi ne ke taimaka mutum ya tabbata akan abin da yake, saboda
Na'am. Wato sharaɗi ne a karan In tattaqullah.
shi ne. In tattaqullah shine watan natijan wannan sakamakon wannan taqwa zan ba ku furqan wanda ta hanyar shi bai yiwa ku ga ɓata ku ɗauka cewa shirya ne.
Akbar. Na'am. Na'am.
Shi yasa bayan Allah wanda suke kan wannan mustawa da wannan marhala bai yiwa su tashi akan shiryan da suke.
Na'am.
Bai yiwa kuma a ruɗe su a gwada musu wani abu wanda yake ba shirya ba ne su ɗauka shirya ne su ta ɓangaren shi.
Na'am.
Albarkacin wannan kyauta da Allah subhanahu wata'ala ya ba su na ainihin watan furqan, albarkacin tsoron Allahnsu, albarkacin imaninsu, wanda ya nuna kenan suna da tasiri wurin samu.
Na'am. Haka ne.
Kenan ba haka ba kawai Allah subhanahu wata'ala zai baka wannan, yana buƙatan kai ma kai wani aiki.
Na'am.
Albarkacin wannan sai Allah ta'ala ya baka wannan sakamako ɗin.
Sai Allah ta'ala ya shiryar da kai. Na'am, to masha Allah, akramakallah, za mu ɗan dakata anan mu je hutu.
Insha Allah.
Idan mun dawo sai mu sake ɗorawa. Muna godiya sosai. To masu kallon mu masu girma, da fatan shirin yana ƙayatar da ku. A inda muka zo kan gaɓar da za mu je hutu kenan, idan mun dawo za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya, da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, barkan mu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. A insha Allah za mu koma ga malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. A karan kallon muna magana wato dangane da abin da ya shafi shiriya.
Na'am.
Ita shiriya daman kowa ya sani a hannun Allah subhanahu wataala take so, amma kuma akwai, kamar yadda kuke faɗa, akwai hanyoyi. Idan mutum ya bi hanyar da Allah ta'ala zai shiryar da shi, to ba makawa zai samu wannan shiriya din.
Zai samu wannan shiriya.
Idan kuma ya bi hanyar da ita kuma ta ɓata ce, ma'ana wasu tasirin wasu ayyukansa ne suke sa ya samu shiriya ko ya samu ɓata.
Shine sosan gaske.
To insha Allah za mu ɗora.
Na'am. Kenan wannan aya tana nuna cewa Allah subhanahu wataala yana buƙatar mutum ya ƙaddamar da imani da taqwa kamin ya bashi ainihin watan wannan furqan kin wanda zai iya tashkisin wannan kudura wanda zai iya tashkisin bata daga shari'a.
Haka ne. Na'am. Na'am.
Sannan yake cewa in janaha al-insan nahwa al-munkarat, in kuma mutum ya karkata Ya je ɓangaren abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala bai so ko abubuwan da ake ki.
Na'am.
Fa inna zulumat tatarakam ala qalbi.
Ya Allah.
Ga a nan wurin za a samu tarakum na ainihin watan duhu.
Ma'ana ayyukan da yake aikatawa ɗin nan sai su zama masa duhu na shiriya ɗin da zai samu.
shine To kaga Nan fitra tana da matsala kenan, bai iya yin tatbiki tsakanin abin da ya dace da fitra da abin da bai dace ba.
Na'am.
Hakanan bai iya fahimtar abin da ya mutabaka da hankali ko bai mutabaka ba.
Na'am.
A ƙarshe ba zai zaɓi janibin ainihin watan gaskiya ba.
Na'am.
Saboda haka wa yazdadu nahman irtikabil muharramat. Kaga kawai ba abin da zai ƙara masa kawai sai sha'awan ƙara ainihin watan aikata ayyuka inda Allah subhanahu wataala ya haramta.
Na'am.
To a nan wurin kaga kenan zai ya kama wani hanya wanda wani lokaci yana cewa in dai ba tuba yayi ba.
Haka ne.
Wa qad yablughu bihi al-amr ila an yunkira khaliqahu.
Na'am.
Ce abin zai iya kaiwa gare shi wani lokaci mustawan da zai je ya yi inkarin ma mahaliccin shi.
Ya Allah.
Shi ne ke bada misali da yake istilali da wannan aya, qala ta'ala thumma kana aqibata alladhina asa'u su'a
An kazzabu bi ayati Allah Yastahzi'un.
wa kanu biha yastahzi'un. Kenan su me ya kai su zuwa ga istihza'i da ayoyin Allah subhanahu wata'ala? Me ya kai su zuwa ga ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wata'ala? Saboda mummunan aikin da suka kasance suna aikatawa kuma sun yi istimrari a cikin shi, shi ya kai su wannan mustawa din.
Na'am.
To shi yasa ba a buƙatan ya zamanto kenan mutum ya kama hanyoyi wanda ba su da kyawu ko kuma hanyar sabo.
Akramakallah, akwai wani wani bahaushe da na ji shi yana ta inkarin Alƙur'ani da abin da kuma mahaddacin Alƙur'ani ne akramakallah.
Na'am.
Ya yi ma ya kasance ya haddace shi ma gaba ɗaya, kuma yanzu ya yi ridda ya koma Kiristanci. Sai ya dinga kafawa musulmai hujjoji da ayoyin Alƙur'ani, ka ji shi Ƙur'ani a bakinsa raɗau akramakallah, amma yanzu ya yi ridda ya koma Kiristanci.
Ajib.
To kaga wannan za a ce ko tasirin wataƙila ayyukan da yake aikatawa ba shi sa bai samu shirya ba.
Ba shakka.
Bai tabbata ba akan shirya.
Shi ne ba shakka abin da zai tabbatar da shi ne ga wannan aya in tattaqullah.
Yaj'al lakum furqana.
Shi abin da zai hana ka kai inhirafi, ka ɓace bayan da za ka yi ka gabata ka ɗauka shirya ne, shi ne ya zamanto ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Allahu akbar.
Bayan imani yana buƙatan iltizamin taqwa, nisantar muharramat da kuma iltizami da wajibat.
Na'am.
Wannan shi yasa Allah ta'ala ya baka kudura ta tashkisin abin da yake bata da shirya. Bayan da za wani ya yaudare ka ko ya ruɗe ka ko ya sa maka shubha ko ya sa maka shak game da aƙidanka, saboda Allah ta'ala ya baka abin da za ka kare kanka.
Gaskiya ne akramakallah.
To wannan ba shakka za ka samu da yawa wanda suke inhirafi sakamakon mummunan aikin su ne.
Na'am.
Kuma yana da marhala marhala ne. Wani lokaci mutum zai zamanto mummunan aikin shi ya sa ya bar addinin Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba zai iya bayyana ba.
Na'am.
Sai ya zauna a marhalar nifaq.
Wato marhalar munafurci.
Munafunci.
Ya ɓoye.
Shine yana zaune cikin musulmi, cikin mu'minai, yana rayuwa da su da komai, su ma sun ɗauka ɗaya ne daga cikinsu, amma hakikatan shi bai imani da wannan, yana ganin ma shirme ake yi, amma bai iya bayyanar da wannan i'tiqadin nashi saboda zai iya rasa
Ba haka bane wasu damammaki nasa ko wani abu na rayuwa.
Saboda haka zai ɓoye wannan ainihin watan kafirci ɗin, ya zamanto ya zauna kan munafunci.
Na'am.
To in kuma aikin ya kai inda ya kai, zai iya hitowa da shi.
Ya Allah.
Zai iya kai inda ba zai iya ɓoye shi ba, zai hito da shi kuma ya nuna ainihin watan
Na'am.
ƙaryatawan shi ga ayoyin Allah subhanahu wata'ala ƙarara, kuma ya dinga izgili ma da su.
La ilaha illallah.
Ma na taɓa ganin wani clip shi ma na wani malami.
Na'am.
Waga shi kuma misali nan gana ma jingina kanshi zuwa ga jinin Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Ma'ana yana cewa shi sharifi ne.
Yawa. To amma yana daga cikin waɗanda suna istihza'i da Alkur'ani.
La ilaha illallah.
Kuma za ka gan shi da alami wanda ke nuna shi sharifi ne.
Subhanallah.
Na nau'in rawani da abin da ya kama da hakan. To amma irin bayanan da yake yi na istihza'i da ayoyin Alkur'ani, yana dariya.
Ya Allah.
A me ya ma'anan abu kaza, ya ja aya ya karanta ya istihza'i.
La hawla wala quwwata illa billah.
To duk wannan sakamakon ayyuka ne wanda dole idan mutum bai yi muraqaba ba, to nan zai iya samun kanshi cikin wannan layin.
Na'am.
Allah ta'ala ya kiyaye.
Amin ya rabbal
Shi sa muna roƙon shiriya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma lazim ne zamanto mu samar da wannan muqaddima din wanda zai ba mu wannan shiriya.
Gaskiya ne.
Dole ba kawai za ka roƙi shiriya ba tare da ka yi sa'ayi ba zuwa ga wannan shiriya din.
Gaskiya ne.
To shine ma ya sake ambaton wata aya na cewa qala aidan falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Ka gani?
Wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin.
Ka gani?
Na'am.
To kaga kenan lokacin da mutum ya karkata, ya karkace, to shikenan sai Allah ta'ala ya karkatar da zuciyar Ka shi ya fara kuma shi ya samar da wannan muqaddima din.
La ilaha illallah. Haka ne.
Saboda haka muqaddima in mai kyau ce tana kaiwa zuwa ga natija mai kyau.
Na'am.
In kuma mummuna ce tana kaiwa zuwa ga mummunan natija.
Na'am.
Wannan ya nuna mana kenan lazim mutum ya tashi ya yi abin nan, ya yaƙi kanshi, ya yi jihadi. Amma da ya ce wallazina jahadu fina
lanahdiyannahum subulana. Allahu akbar.
Kenan yana buƙatan jihadi hakikatan. Mutum yana buƙatan ya yaƙi kanshi, ya ijtihadi sosan gaske domin ya zamanto kenan ya cancanci shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, ma'ana in mutum ya tashi ya ƙoƙari da kan kansa, ya yi ijtihadi kan kansa da kansa, sai Allah ta'ala ya dafa masa.
Sai Allah ya dafa masa.
Na'am.
Haka kenan ba wani al'amari ba ne wanda haka kawai mutum ba tare da ya wani aiki ba sai ya zamanto kawai ya waye gari kawai shikenan Kawai ya samu kan shirye.
ya samu kansa a shirye.
Yanda ka gani nan ba abin da na yi kawai haka ne Allah subhanahu wa ta'ala, shari'a ta Allah kawai shikenan. Ko kuma misali mutum ya ce a shi wannan batan da yake ai ba laihin shi ba ne. Haka Allah ya so, haka Allah ya kaddara.
Ma'ana ya jingina wa Allah zalunci.
Shi ne kawai shikenan. To kaga wannan hankali bai ɗauka.
Haka ne.
To shine yake cewa wal aya allati yaduru hawlaha bahthuna shahidun akhar ala zalik. Wannan ayar da muke magana akan ta, aya ta 26 a cikin suratul Baqara, tana shaida haka, inda Allah ta'ala yake cewa ma yudillu bihi illa
al-fasiqin.
Shine yake cewa mimma taqaddama, ga abin da ya gabata, yattadihu anna al-insan hurrun fi intihabi at-tariq fi bidayati al-amr.
Na'am.
A farkon al'amari mutum yana da zaɓi, ya zamanto kenan ya zaɓi hanyar da yake son ya tai akan shi.
Haka ne.
Wa hadhihi haqiqatun yataqabbaluha damiru kulli insan. Shi kuma wannan haƙiƙa ce wanda zuciyan kowane mutum yana karɓa wannan ma. Summa alal insan ba'da zalika an yantazira an-nata'ij al-hatmiyya li a'malihi.
Na'am.
Sannan bayan haka dole mutum zai zamanto ya jira natijojin da ba makawa za su zo su afku akan asasin ayyukan shi.
Na'am.
To aikin da mutum ya yi zai ga natijan shi. Kenan gwargwadon yadda kake ci gaba wurin tsarkake zuciya da kuma aiwatar da ayyuka na alkhairi, gwargwadon shiryan da kake samu cikin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To kuma za mu samu cewa shiryan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da masumai alaihi salam shine mafi girma, mafi kimma ga ainihin watan shirya.
Na'am.
Saboda haka duk wani wanda bai kai su ba, to yana ƙoƙarin kama ainihin watan hanya su ne.
Haka ne.
Yana ƙoƙarin ya zamanto ya cimma sawansu.
Haka ne.
To saboda haka yana buƙatar ko da yaushe mutum ya zamanto cikin muraƙaba da ijtihadi domin ganin cewa ya ɗaga mustawan shi.
kulawa da kansa,
Na'am, janibin abin da ya shahi ma'anawiyat, mutane da yawa suna da rauni wannan janibin, saboda me? Saboda ba su damu da ci gabantar da shi ba.
Haka ne.
To kuma shi kamar yadda mutum misali ɓangaren duniya an yi ba al'amura muhimmanci.
Sosai.
Kan mutum yana kasuwanci, za ka samu zai zo ya dinga zama da masana kasuwanci, yana neman shawarwari.
Haka ne. Ƙwarai ko a nuna masa hanya yadda take da zai samu, yadda ba zai asara ba.
yadda zai bunƙasa kasuwancin shi. Yawwa. To kaga yana himmantuwa kenan, ya damu da wannan janibin.
Haka ne sosai, sosai.
Kuma wannan shi zai taimaka ya zama to al'amuran shi ya ci gaba. To janibin imani shi ma da neman shari'a, dole kana buƙatan maluma na Allah subhanahu wa ta'ala, masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, masu ikhlasi, su kama hannunka cikin wannan hanya din.
Allahu akbar. wanda za su nuna maka hanya
Kenan ba za ka ishe kanka ba.
Haka ne.
Kana buƙatan wanda za su maka jagoranci wannan janibin. Wannan kuma su ne ainihin wato tun daga annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, manzanninsa, limamai na shari'a da malamai masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka yi kama da su kuma suka shige cikin hanyarsu.
Na'am. Haka. Tunda karam kallah mutum ba zai je wajen wani malamin da baya jin tsoron Allah ba ya ce ya nuna masa hanyar da zai Eh, sosai.
Shi ne kan mutum ya ishtibahi ko shi wanda yake yin kasuwanci misali ya je wurin 'yan damfara,
Eh, to kaga zai samu kansa a cikin matsala sosai.
dukiyar za ta yi zamanto ya asara. Kenan a nan ɗin ma za ka samu mutum yana yin dikka, sai dai inda an yaudare shi iya kamar yana zai iya ƙoƙarin shi ganin cewa bai je wannan ɓangare ɗin ba.
Haka ne. Haka ne.
To ɓangaren ma addini lazim ne ya zama kai kan kanka kai iya ƙoƙarin ka ganin cewa baka faɗa hannun malamin da maimakon ya zamanto yawa ulama usu, miyagun maluma, maimakon ya zamanto sun kusatar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, za su nisantar da kai daga Allah subhanahu wa ta'ala.
'Yan damfaran malamai. Haka ne. Da karan kala 'yan fashin imani suna nan da yawa ƙwarai kuwa.
'Yan fashin imani suna sosan gaske. To yana buƙatar dukka sosan gaske ka riƙa auna mutum ta hanyar ayyukan shi, abin da yake gayawa ɗin nan, kamar ishara zuwa ga wannan bahasin kan cewa ba kawai abin da mutum yake gaya matsayin shi'ar ba.
Haka ne. Na'am. Na'am, haka ne.
Wannan suna da yawa masha Allah.
Haka ne.
Masu wa'azi, masu bayanai, masu jawab suna nan da yawa. To amma ka auna ka gani su wane ne ayyukansu suka yi daidai da abin da suke gayawa.
Gaskiya ne.
Su wane ne suka yi kwatanta abin da suke gayawa. Su wa suka yi ɗabbaka ilimi kuma suke aiki da iliminsu.
Gaskiya ne.
Wannan su ne ya kamata ya zamanto ka je ɓangaren su, malamai mukhlisai masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wanda za su kama hannunka zuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne.
To wannan kaya kenan lazim ne ya zamanto mutum ya lura da wannan.
Haka.
Saboda haka kenan kowane mutum cikin wannan hanya ɗin na shirya yana buƙatar ya zamanto a koda yaushe ya tabbatar kan cewa yana ci gaba.
Haka ne, gaskiya ne.
Kowane rana misali manzo sallallahu alaihi wa sallam cikin wani bayanin shi yana cewa duk ranan da ban ƙara ilimi ba da zai kusatar da ni zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan ranan baya da albarka.
Sallallahu alaihi wa sallam. La ilaha illallah.
Saboda haka ko da yaushe zamanto mutum yana cikin halin ci gaba ne da ƙaruwa ya zuwa ga manya-manyan sifofi na kamala, ya zuwa kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zuwa shari'a, ba ya zamanto yana komawa baya ba.
Na'am.
Wannan kuma wanda zai fi tashhisan wannan al'amarin mutum shi kan kanshi ne.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Namu wani lokaci an ce mumini, yanda zo cikin hadisi, mumini madubin mumini ne.
Haka ne.
To wannan galiban kuma ba haka ba mutane suka ci gaba suke yin aiki da wannan. Kan misali mumini madubin mumini ne, ko kuma cikin ibarar ma'asumai alaihimussalam, wanda ya fi soyuwa ya zuwa gare su, wanda ya miƙa musu aibinsu, wanda ya bayyana musu aibinsu misali.
Na'am.
Wannan ba haka kike samu misali mafiya ba su cika aiki da wannan wazifar ba.
Na'am.
Misali mumini kamata yanda mutum zai dubi madubi ya akasa masa ainihin watan surar shi, in akwai wani aibi ko wani abu ya kawar da shi, in kuma ya komi daidai ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka.
To haka ya kamata mumini da mumini suna mu'amala.
Allahu akbar.
Misali in ya ga wani aibi tare da ɗan uwan shi mumini, ya kwatanta masa kan cewa abu kaza aibi ne. Cikin sirri, ba irin yanzu irin nasihan da ake ba alanan sai an ci mutuncin ka misali ta yi kai baka ma san mene ma ake magana a kai.
Haka ne sosai. An nuna mutum gazawarsa.
Shi ne. Shi kamar da zuwa a hadisi kan cewa wanda ya yi ma ɗan uwansa mumini nasiha a fakaice a cikin sirri, to ya ƙawata shi ne, domin ya aza shi kan hanyar da zai karɓi wannan nasiha ɗin.
Na'am. Allahu akbar. Ƙwarai kuwa.
Wanda kuma ya ma ɗan uwansa mumini nasiha alanan gaban mutane, to zai zamanto kenan kaman ya munana shi, kuma kaman ya aza shi kan hanyar da tana yawa ba zai karɓi wannan nasiha ɗin ba.
Ya subhanallah. Eh.
To zai ɗauka kan cewa ko na neman cin mutuncin shi ko tozarta shi.
Ya tozarta shi ne, ya tozarta shi a cikin mutane.
To yana buƙatar ri'ayan wannan. To amma tunda ba ko ina kake samun wannan ba, na'am tsakanin muminai mukhlisai kana samun wannan wanda suna fahimtar juna, suna karɓan naƙasin juna kuma suna kama ma juna domin su duka su kai zuwa ga kamala.
Haka ne. Allahu akbar.
Mu gudu tare mu tsira tare ko kamar haka nan.
Mu tsira tare.
To wannan yanayin yana da ƙaranci sosan gaske.
Na'am malam.
Kenan a nan wurin yana buƙatar mutum ya yi iltizami da A koda yaushe ya riƙa ma kansa muhasaba. Wannan shine hikiman abin da ya zo cikin ruwayoyi kan cewa bai kamata ba mumini ya kwana bai yi ma kansa hisabi ba.
Na'am, ma'ana bai faɗo kansa aibi ba da natija abin da ya samu.
Shine. Ko wasu hadisai ma daga masu alaihi salam suna nuna cewa baya tare da mu wanda baya muhasaban kanshi kowane dare.
Misali, yau me na aikata?
Shine.
Na aikata aiki kaza kaza. Zai ka duba ga shin wannan aikin da ka aikata aiki ne na alkhairi ko kuma akasinsa.
Shine. In aikin alkhairi ne, ka gode ma Allah subhanahu wataala kan tawfiqin da ya baka ka aikata. In kun mummuna ne, to kai istighfari, ka koma ma Allah subhanahu wataala Azama kan cewa ba za ka koma masa ba.
da niyyar ba za ka sake aikatawa ba.
Ma'ana ka ga cewa gobe zai yi yau, tunda shi amfanin shi kenan.
Haka ne.
Duk inda ka ga in kai muhasaba za ka gane ina ne ka cika, ina ne kuma ka kasa.
Haka ne.
To kuma za ka yi sa'ayi ka ga cewa gobenka, saboda an ce ya zo a hadisi kan cewa wanda yinin shi biyu suka yi daidai, to wannan mutumin hasararre ne.
La ilaha illallah.
Magbun, wanda zai zama to kenan yinin shi, kwanan shi biyu sun yi daidai. Ma'ana kenan bai da ci gaba, bai ci gaba ba.
Bai da tsari.
Ya kamata kowane rana ne ya zamanto mutum yana ci gaba cikin ayyukan da ya sama gaba.
Haka ne.
Ayyukan da yake yi a harkan ilimi ne, harkan ayyuka ne na musulunci, ayyuka ne na imani.
Haka.
Duk abin da zai amfane shi duniyan shi da lahiran shi, zamanto a koda yaushe yana ci gaba ne, ba kuma yana komawa baya ba.
Na'am.
To ka kenan wannan shine kawai hanyar da zai taimaka mutum ya zamanto ya ci gaba, ya kai zuwa ga manyan-manyan marahil na hidaya da kuma shiriya da kusanci ga Allah subhanahu wataala.
Na'am, ma'ana zai kusantar da shi zuwa matakai manya-manya na shirya.
Shine.
Na'am.
Wannan kenan.
Allahu akbar.
Saboda haka nan wurin sai ya ce bi ibaratin mujiza. A taƙaice dai yake cewa alhidaya wa dalal, ita shari'a da bata, fil mafhum alqur'ani, mafhum alqur'ani, la ya'niyan al-ijbar. Kenan yanda zahirin wannan aya da farko mutum zai ɗauka cewa yana da irtibati ne da jabr da kuma irada ta Allah subhanahu wataala, lalle ba yana nuhin ainihin wato ijbar ba ne ala intikhabi at-tariq as-sahih aw al-khati.
Na'am.
Ba Allah ta'ala na tilasta mutane ba ne su zaɓi hanya na ƙwarai ko kuma hanya na kuskure. In aka yi haka ya zamanto kenan jabar kenan. Kenan mutum baya da wani rawan da ya taka a cikin wani abin. Yana cewa bal innal hidaya al mafhuma min al ayat al muta'addida ta'ani tawaffur subul sa'ada wal idlal.
Na'am.
Yana cewa aya minnan hidaya, shiriya wadda ainihin wato ake fahimta daga ayoyi masu yawan Alkur'ani masu girma, Tana nuhin kenan samuwa hanyoyin sa'ada.
Na'am.
Wato hanyoyin sa'adan suna nan, duk wanda ya neme su zai same su, kuma zai iya tafiya a kansu. Hakanan kuma samuwa hanyoyin ɓata su ma suna nan, duk wanda ya tafi ɓangaren zai zamanto ya shiga hanyar ɓata.
Na'am.
Kenan a nan wurin ya'ani zawalul ardiyya al-musa'ida lil hidaya, wato ardiyya yanayin da zai taimaka maka ya zamanto ka samu shiriya. Idan wannan yanayi din ya gushe, to shine zai zamanto mutum ya tai ɓangaren bata.
Na'am.
Duna an yakuna hunaka ijbarun fil mas'ala, amma ba tare da ya zamanto ba akwai wani jabbarawa, wani tilastarwa a cikin al'amarin. Kenan duk inda mutum ya zamanto bai samu wannan hanyoyin shari'a din ba, sai ya zamanto ya tai ɓangaren hanyar bata.
Haka ne.
To a nan wurin kaya kenan yana da zaɓi ne. Kaman ayar da ke cewa wata aya, wa hadainahu najdain.
Na'am.
Ko imma shakiran
wa imma kafura. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Ahsantum. Kaya kenan wurin mutum yana da Allah ta'ala ya bashi zaɓi kuma ya gwada mai hanyoyin, ga na shirya, ga na bata, ga na alkhairi, ga na sharri. Ya rage kai ne zaka zaɓa wanne ne zaka tai akan shi.
Sosai.
To a wani wurin yana cewa tawaffur subul allazi nusammihi tawfiq, kenan samuwar wannan hanyoyin su ne abin da muke kira ainihin watan tawfiqi.
Haka.
Wa zawalu hazihi subul, gushewan waɗannan hanyoyi kuma allazi nusammihu salbu tawfiq. Wani mutum ya ce suliba tawfiq masalan min fulan, wani an ƙwace masa misali tawfiqi, bai da tawfiqi, wani kuma yana da tawfiqi. Me ma'anan wannan?
In ya zamanto akwai hanyoyin da za su kai shi akan ainihin watan shari'a da alkhairi, wai akwai tawfiki. In ya zamanto wannan hanyoyin sun gushe, to babu tawfiki.
Saɓanin waɗannan ne, Na'am. Mana asara ta shigo cikin lamarin.
Saboda haka Yawa. Saboda haka wannan huma natijatu a'mal insan nafsu. Wannan hanyoyi da tawfiki da rashin tawfiki dukkan shi natijan ainihin watan ayyukan mutum ne shi kan kanshi.
Na'am.
Ayyukan shi za su ba shi tawfiki ya samu shari'a, ko kuma su ƙwace mashi tawfiki ya je ɓangaren bata.
La ilaha illallah.
Saboda haka falau manaha Allahu fardan tawfiq al-hidaya aw salaba min ahadin hadha at-tawfiq fa innama dhalika natijatu al-a'mal al-mubashira li hadha al-fard aw zak.
Na'am.
Kenan idan kaga Allah subhanahu wata'ala ya ba wani tawfiki, ya zamanto wannan mutum yana kan hanyar shari'a, ya zamanto shirye, ko kuma ya ƙwace ma wani wannan tawfiki din ya koma cikin hanya na bata, to wannan sakamakon ayyukan shi mutum ne kai tsaye.
Na'am.
Sawa'an shi wanda ya samu shari'a ko wanda ya tai akan bata, sakamakon aikin shi ne yake gani. To shine yake cewa wa yumkinu tamthil li hadhihi al-haqiqa bi misalin basit. A nan wurin muna iya ba da misali, wani lokaci misali yana kusatarwa, wani lokaci yana nisantarwa.
Haka ne.
Amma dai na a taƙaice yana cewa misali abin nan takaitacce, yana cewa hina yamurru al-insan qurba hawiyatin khatira.
Na'am.
Shi lokacin da mutum zai wuce wurin wani rami haka wanda yake mai haɗari, wanda ya buƙaci ka kawai sai halaka. Fa innahu yata'arrad li khatar al-inzilaq. A nan wurin kenan idan mutum ya kama wannan hanyar da zai kai shi zuwa ga wannan ramin, to ya kama hanyar da zai sa ya zamanto ya zame, ya tai cikin wannan. Wasu qutu fiha, ya zamanto ya faɗa a cikin wannan ramin. Kullama iqtaraba minha aksar. Kenan duk lokacin da yake kusantowa zuwa ga wannan ramin, to yana ƙara kusantowa zuwa ga haɗuwa a cikinta.
Na'am.
Kama anna ihtimala suqutihi fi al-hawiya yaqillu kullama ibtada anha akthar. Hakanan kuma ka ihtimalin haɗawan shi a cikin wannan ramin yana karanta duk lokacin da yake nesa da shi.
Na'am.
To shine yake cewa wal halatul ula, hali na farko cikin wannan misali, hidayatun, shari'a.
Na'am. Na'am.
Kamar misalin shari'a kenan, duk lokacin da kake ƙara kusantowa gare ta, to ihtimalin ka zamanto shiryayye yana da ƙarfi.
Na'am.
Wasaniya dalalun. Misali na biyu kuma, hala ta biyu kuma ɓata ne. To duk lokacin da mutum yake jan kanshi daga hanyar shari'a, yana ƙara nisa ne daga shari'a, kuma yana ƙara yin kusa ne daga ɓata.
Da ɓata. Na'am. Haka.
Saboda haka min majmu'i ma zakarna, yana cewa daga gaba ɗayan abin da muka ambata yattadihul jawab. Kenan jawabin wannan tambayar da muka yi a farko zai bayyana alama yuthar min as'ilatin fi haqlil hidaya wad dalal.
Na'am.
Kenan tambayoyin da suke zuwa game da abin da ake yi game da abin da ya shafi shari'a da bata, jawabin su zai kasance gwargwadon bayanin da muka yi.
Haka ne.
An cewa shin Allah subhanahu wataala shine yake shiryarwa ko kuma shine yake batarwa.
Haka ne, akramakallah.
Cikin bayanin da muka yi ya bayyana kan cewa Allah subhanahu wataala shine yake shiryarwa kuma shine yake batarwa.
Na'am.
Amma mutum shi kan kanshi yawa yana da ainihin watan daur, yana da tasiri.
da sharaɗin kaza sosai Haka.
Kuma hakikatan shine ma mai babban tasirin, saboda shine yake haifar da muƙaddiman shari'a ko bata.
Na'am.
Gwargwadon abin da ya karkata zuwa gare shi, gwargwadon da'amu ɗin Allah subhanahu wataala wannan janibin.
Na'am, na'am. To akramakallah, muna godiya sosai. Insha Allah lokaci yayi da za mu sake komawa hutu.
Masha Allah.
Muna godiya insha Allah.
Allah ta'ala amfanar da mu.
Amin ya rabbal alamin. To masu kallon masu girma, mun sake zuwa kan gabar da za mu sake komawa hutu kenan. Idan mun tashi za mu dawo, wato za mu buɗe layukan waya, ko ma mun riga mun buɗe layukan waya domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmuwar a cikin shirin tambaya ko neman ƙarin bayani, ko kuma ku turo mana da saƙo ta hanyar lambar wayar mu insha Allah. Da fatan za ku biyo mu kuma ku dakace mu.